إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu cikin wannan wata na Ramadan a matsayin rayayyu kuma muna bayinsa musulmai. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Abdullahi dan Abbas ya ce ba ƙaramin gata Allah zai ma bawa ba kamar ya ja kwanakinsa zuwa cikin watan Ramadan. Ya ce ba ƙaramin gata Allah zai ma bawa ba, ma'ana ba ƙaramin gata ba ne Allah ya ja ran musulmi zuwa cikin watan Ramadan. Wata ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya ware shi sukutum da guda domin ya yi afuwa wa bayi. A cikin kwanakin shekaru da Allah ya rubuta wa bayi, ya ware watan Ramadan sukutum da guda ya yi afuwa ma bayinsa, ya ‘yantar da bayinsa, ya saukar da rahama a kansu. Allah ya sa mu ribaci wannan dama. Allah ya sa muna daga cikin waɗanda dukkan alkhairan Ramadan zai tabbata gare mu. Muna addu'a da fatan alkhairi ma duk wadda suka taimaka wajen gudanar waɗannan karatuttuka, wajen shawarwarinsu da kuma yarin ɗin waɗannan karatuttuka a kafafen watsa labarai. Duka Allah ya albarkace mu, ya sa mu yi musharaka a cikin wannan alkhairi baki ɗayan mu. Muna roƙon Allah da ya sanya albarka a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka. Allah ya saukar da alkhairansa, ya saukar da albarka a cikin wannan jiha tamu ta Bauchi. Allah ya nusar da shugabanninmu, ya jagorantar da su bisa jagoranci na alkhairi, jagorancin da su ma za su ribaci rayuwar duniya da lahira. Waɗanda suka jagoranta su ma su ribaci rayuwarsu ta duniya kuma su ribaci rayuwarsu ta lahira. Muna addu'a da fatan alkhairi wa jagororin wannan masallaci tun daga imam zuwa 'yan kwamiti. Allah ya musu albarka, Allah kuma ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa mu wanye lafiya. Karatunmu na baya mun kwana a ƙarshen Suratu Saba'i. To yau insha Allahu za mu tashi a farkon Suratu Fatir. Suratu Fatir ita ma sura ce makiya. Kamar yadda muka sha nanatawa cewa duk lokacin da aka ce sura makiya ce, to galibin darasin da suran take karantaswa magana ne akan tauhidi, akan abin da ya shafi kaɗaitakar Allah, cancantar Allah da bauta shi kaɗai ba abokin tarayya. Suratu Fatir mafi girman abin da take bayyanarwa shine allantakan Allah. Allah shine Allah, isasshe shine Allah. In an ce waye isasshe, ka ce Allah. Iya amsar kenan, ba wata amsa bayan haka. Buwayar Allah, ya buwayi kowa kuma ya buwayi komai. Abin da yake so shi yake gudana, abin da bai so ba abin ba zai yiwu ba. Wannan shine abin da Suratu Fatir take jan hankalin mutane zuwa gare shi. Sai kuma shawarwari da Allah ya bayar a cikin suran ga duk wanda ya ga dama ya ɗauki hanyar alkhairi ya ɗauka, wanda ya ga sunkuyan haka zai ɗauka. Allah ya ce shi ma an share mishi filinsa.
Amma dai kowa zai gamu da sakamakon irin aikin da ya aikata a ranar alkiyama. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana jagora, Allah ya sa mu dace da daidai. To sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى، أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، يزيد في الخلق ما يشاء، إن الله على كل شيء قدير.
Allah ya ce: Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi. Allah ya ce dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wadda ya kirkiri halittar samai da ƙasa. Farkon suran Allah sai ya buɗe da yabo da kirari wa kansa da kansa. Malam Muhammadu Aminul Shankiti yake cewa duk lokacin da kaga Allah ya buɗe wata sura da kirari da washi wa kansa, to zai faɗi matsayinsa ne na shi Allah ne. Lafazin at-tahmid, lafazin alhamdu ya keɓanci Allah ne shi kaɗansa. Ba wani wadda alkhairinsa, kyautatawansa ya kai idan an zo mishi godiya ko a yaba shi za a mishi yabo da lafazin alhamdu. Wannan Allah kaɗai ya kaɗaita da a mishi godiya, a mai kirari da washi da lafazin alhamdu. Mafi alkhairi akan ɗan uwa, mafi alkhairi akan wani a sararin duniya duka shine uwa, ita tafi kowa alkhairi maɗanta. Inda za a danganta alkhairi da wani yama wani, kyautatawa da wani yama wani, to a sararin duniya tsakanin bayi babu wadda ya kyautata ma wani kyautatawar ta kai kyautatawar da uwa ta ma ɗan da ta haifa. Amma ko uwa abinda ta ma ɗanta ba ta kai a yabe ta da lafazin alhamdu ba, wannan sai Allah shi kaɗansa. Walahul hamdu fi samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun.
وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون.
Walahul hamdu fi samawati wal ardi, godiya da yabo, lafazin alhamdu, Allah ya ce ta kaɗaita ga Allah a sama, ta kaɗaita ga Allah a ƙasa. Ko a sama ko mala'ika Jibril ba a yaba mishi da lafazin alhamdu. Walahul hamdu fis samawati wal ardi, yabo da godiya da lafazin alhamdu ta kaɗaita ga Allah a sammai, ta kaɗaita ga Allah a ƙasa. Wa huwa Allahu la ilaha illa huwa lahul hamdu fil ula wal akhirah.
وهو الله لا إله إلا هو، له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون.
Allah ya ce wa huwa Allahu la ilaha illa huwa, Allah shine Allah, babu wani abin bauta bisa cancanta da gaskiya idan ba Allah ba. Lahul hamdu fil ula wal akhirah, taqdimu ma haqquhu ta'khir. Allah ya ce yabo da godiya da lafazin alhamdu na Allah ne shi kadai, fil ula wal akhirah, a duniya da lahira. Allah shi kadai ya cancanci a yi mishi yabo da lafazin alhamdu. To a farkon suran Allah sai ya ce alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah fatiris samawati wal ardi, wadda ya fari halittar samai da kasai. Fatiris samawati wal ardi daidai yake da kace badi'us samawati wal ardi. Allah shi ya fari halittar sama ba tare da ya ga simfirin a hannun wani ba. Allah shi ya fari halittar ƙasa ba tare da ya kwaikwaya daga wani ba, shi ya kirkiro. Dukkan abin da bayi ke takama da shi a rayuwa suna takama ne da ƙasa da Allah ya shimfiɗa musu suke rayuwa a kai. Babu wani kasuwanci, babu wani aikin ofis, babu wani aiki da zai iya gudana a duniya in ba dun ƙasa da Allah ya shimfiɗa wa bayi ba. Allah ya ce dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah fatiris samawati wal ardi, wadda ya ƙagi halittar samai da ƙasai, ja'ilil mala'ikati, wadda ya sanya mala'iku rusulan su zan manzanni 'yan aike nashi zuwa ga manzanni da kuma sauran annabawa baki ɗaya. Domin manzo, idan an ce manzo shine ma'ana ɗan aika, ɗan aike wadda Allah zai aike shi zuwa ga manzanni, zuwa ga annabawa, ko kuma a aike shi zuwa ga mutane ya isar da saƙon Allah. To dama Allah yana ɗaukan manzo ne ko dai daga cikin mala'iku Ko daga cikin mutane. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas.
من الملائكة رسلا ومن الناس.
Allah ya ce Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah na zaɓa daga cikin manzanni. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah na zaɓan manzanni ne daga cikin mutane da kuma cikin mala'iku. Su mala'iku manzancinsu su ne ɗauko wahayi zuwa ga annabawa ko manzannin da Allah ya yi aike zuwa gare su, wadda mala'ika Jibril shi ke riƙe da wannan kambun isar da saƙon Allah zuwa ga annabawa da manzannin Allah. Ja'ilil mala'ikati, Allah shine ya sanya mala'iku uli rusulan su zam manzanni 'yan aiken Allah, uli ajnihatin, ma'abuta fikafikai. Haka Allah ya yi mala'ikunsa da fikafikansu saboda ya nuna ƙwarewa irin nashi, shine fa'alun lima yurid. Yadda kaga kurciya take firewa, haka mala'ika ke firewa sama. Uli ajniha, ma'abuta fikafikai, mathna, Allah ya ce bibbiyu, waɗansu mala'ikun fuka-fukansu bibbiyu ne, wa thulath, waɗansu mala'ikun fuka-fukansu uku uku, wa ruba, waɗansu fuka-fukansu huɗu huɗu. Idan an ce fiffike uku uku, kai saboda bibbiyu ka saba gani sai ka yi tunanin to ɗayan a ina za a makala shi. Wannan sha'ani ne na Allah. Babu abin da Allah bai iya ba, kuma babu abin da Allah bai yi. Duk abin da baka sani ba, iliminka ne bai isa zuwa kan wannan abin ba. Masna, Allah ya ce waɗansu mala'ikun fuka-fukansu bibbiyu, wa thulatha, waɗansu fuka-fukansu uku uku, wa ruba, waɗansu fuka-fukansu hurhudu. Yazidu fil khalqi ma yasha, Allah na daɗi a cikin halitta gwargwadon abin da yake so. Kamar mala'ika Jibril, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Isra'i da Mi'raji ya ce na ga mala'ika Jibril da fuka-fukai guda 600, kuma idan zai tashi sai ya kaɗa duka 600 kafin ya tashi. Allah kenan jama'a. Ko kadan doniya malam da kake gani wannan take tafiya, akwai wadda take da kafafu sun kai 100, kuma Allah ya rubuta mata duka ta yi tafiya akan kafa 100. Inda za ka kama ta ka cisge guda ɗaya ba za ta iya tafiya ba, domin Allah ya rubuta ne ta yi tafiya akan kafafun dukansu baki ɗayansu. Wannan shi ne Allah. Wani ya tafi akan kafa biyu, wani ya tafi akan kafa huɗu, wani a ce ya ja da cikinsa, kuma dole ya ja da cikinsa. Yazidu fil khalqi ma yasha, Allah na ƙari cikin halittarsa na abin da yake so. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komi da komi. To kun ga farkon suratu Fatir, Allah ya fara bayyanar da ikonsa da buwayarsa. Yace shine ya halicci sammai, shine ya halicci kasai, shine ya halicci mala'iku suka zama 'yan aikensa zuwa ga manzanninsa. Sannan ya sanya mala'ikun ma'abuta fikafikai wadda da fikafikansu suke gudanar da al'amuransu. Allah ya ce shi mai iko ne akan komai da komai. To sai Allah ya ce
ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم.
Allah ya ce ma yaftahi Allahu linnasi min rahmatin, duk abin da Allah ya buɗe ma bayi wa mutane na rahamarsa da jin kansa, fala mumsika laha, Allah ce ba wanda ya isa ya riƙe wannan falala da jin kai din. Ma yaftahi Allahu linnasi min rahmatin, duk abin da Allah ya buɗe wa bayinsa wa mutane na falalarsa da rahamarsa da jin kansa. Ma yaftahi Allahu linnasi min rahmatin ya shafi lafiya da Allah ke ba wa bayi. Ma yaftahi Allahu linnasi min rahmatin ya shafi dukiya da Allah ke bawa bayi. Ma yaftahi Allahu linnasi min rahmatin ya shafi iyalai da 'ya'ya da Allah ke bawa bayi. Allah ya ce fala mumsika laha, ba wanda ya isa ya riƙe wannan abun idan Allah ya sake ma bayi. Wa ma yumsik, abin da kuma Allah ya riƙe gabarin bayi ya ce ba zai ba da abin ba, fala mursila lahu min ba'dihi, to ba wanda ya isa ya sako wannan abin bayan Allah ya riƙe shi zuwa ga bayi. Allah ya ce babu. Wa huwal azizul Hakim, Allah shine mabuwayi, Allah kuma mai hikima ne a cikin al'amuransa baki ɗaya. Wannan ita ce mafi girman abin da ake so yadda su a zuciyar bayi wajen mu'amalarsu da mahaliccinsu kan abin da ya shafi amfanarwa ko cutarwa, su fahimci cewa duka sha'ani ne na Allah. Ma yaftahi Allahu linnasi, duk abin da Allah ya buɗe wa mutane min rahmatin, na wata rahama, Fala mumsika laha, Allah ce ba wadda ya isa ya riƙe wannan abu. Kaga yadda Allah ke sako mana numfashin da muke sha, haka Allah ke sako arziki, haka Allah ke sako wadata, haka Allah ke sako lafiya. Wani ba zai iya tsayuwa a gaban wani ya ce ba zai sha iska ba. To haka Allah ke sako duk alkhairin da ya nufi bawansa da shi, ba wadda zai iya shan gaban wannan alkhairin ya ce alkhairin ba zai isa zuwa ga bawa ba, babu shi. Wannan hurumi ne na Allah shi kaɗai. Yan uwa, mun fahimta? Wannan shine ma'anar la ilaha illallah. Babu wani abin bauta wadda ya cancanci riƙe rayuwan bayinsa idan ba Allah ba. Allah shi kaɗai ke da wannan hurumin. Abdullahi dan Abbas yake cewa ba za ka taɓa rabuwa da wahalar duniya ba har sai ran da ka haƙƙaƙa wannan tauhidi a cikin zuciyarka, ka yarda cewa duk abin da Allah ya buɗe wa bayi na rahama ba wadda ya isa ya riƙe, abin da kuma Allah ya riƙe ba wadda ya isa ya sake ma bayi. Ya ce to za ka samu sararawa a cikin rayuwarka, kuma za ka yi riba ran da ka koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Jama'a, mun fahimta? Wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa huwa.
وإن الله بدر فلا كاشف له إلا هو.
Wa in yuridika bi khairin
وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم.
Allah ya ce wa in yamsaska Allahu bi durrin, idan Allah ya shafe ka da wata cuta ko wata matsala, fala kashifa lahu illa huwa. Allah ce ba mai iya yaye wannan kunci da cuta da ta shafe ka. Allah ya ce sai Allah. Ko akwai mai yayewa? Babu. Wa in yamsaska Allahu bi durrin, idan Allah ya shafe ka da wata cutuwa, ya saukar da wata matsala gare ka, fala kashifa lahu, Allah ya ce ba mai iya yayewa ya kwaranye wannan cutar da ta shafe ka illa huwa. Allah ya ce sai Allah shi kaɗai. Wa in yurdika bi khairin, idan kuma Allah ya nufe ka da alkhairi, fala radda li fadlihi, Allah ya ce ba wanda ya isa ya maida wannan falalar Allah ya ce ba za ta same ka ba. Yusibu bihi man yasha'u min ibadihi, Allah na samun wanda yake so daga cikin bayinsa da rahamarsa, wa huwal ghafurur rahim, Allah shine mai gafara mai kuma tsananin jin kai akan bayinsa baki ɗaya. Wannan yana cike a cikin Alkur'ani, yana cike a cikin Alkur'ani. Allah ya tabbatar da cewa jin kai, rahama sha'ani ne na Allah, ta'asirinsu na ga Allah shi kadai, babu wadda zai yi musharaka da Allah akai. Lokacin da Allah ya tura manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya kira mutanen Makka, yana daga cikin abin da ya fara tambayin su: qul afara'aytum ma tad'una min dunillahi in ara
قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته؟ قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون.
Qul hasbi Allah, qul hasbi Allah. Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qul, ka gaya wa mutanen Makka, afara'aytum, ku bani labari, ma'ana me za ku ce, in aradani Allahu bidurrin, idan Allah ya nufe ni da wani cuta, afara'aytum ma tad'una min dunillah, ku ban labari game da ababan da kuka riƙe kuke bauta musu, kuke roƙon su koma bayan Allah. In aradani Allahu bidurrin, idan Allah ya nufe ni da wata cutuwa ta shafe ni, hal hunna kashifatu durrihi, shin za su iya yaye cutar da Allah ya saukar gare ni? Larabawa suka ce a'a. Au aradani bi rahmatin, to idan Allah ya nufe ni da rahama da jin kai, hal hunna mumsikatu rahmati, za su iya kame rahamar kar ta same ni? Larabawa suka ce a'a. Kul, Allah ya ce to ka ce musu hasbi Allah, ka ce Allah ya ishe. Wadda bayi da ta'asiri malam wajen ya iya sako maka amfani, bai da ta'asiri wajen idan an sako maka amfanin ya tare amfanin, bai da ta'asiri wajen ya cutar da kai, riƙe shi ba riƙe aikin banza ba ne? Ba zai iya amfanar da kansa ba, ba zai iya cutar da kanshi ba. Shi yasa alakar musulunci alaka ce ta zumunci. Ka kyautata mini in kyautata maka, in mutunta maka ka mutunta mini, in girmama ka ka girmama ni. Amma wai don ka rabu da ni ba komai, ko ubana ne ya mutu babu komai. Duk rayuwar tana hannun Allah ne.
Kuma dan na rabu da kai babu komi. Shi yasa kake ganin yaro uwarsa tana aihuwansa bata shayar da shi bata mutu, kuma ya zo ya yi gida, ya yi mota, ya zama Alhaji, saboda mai zamar da kowa alhajin Allah ne. Jama'a, mun fahimta? Alaka ta musulunci yan uwantaka ne, zumunci ne, yan uwantaka ne da babu yan uwantakan da yake sama da shi, amma duka zumunci ne na musulunci da kara ne. Amma don wani ya ce ya bar maka magana, ba komi. Don ya ce ba zai yi da kai ba, babu komi. Duk abin na hannun Allah ne. Qul man ya'simukum min Allah in arada bikum su'an aw arada bikum rahma. Allah ya ce wa zai iya baku kariya ya katange ku idan Allah ya nufe ku da wani abu da zai kuntata muku rayuwarku? Wa zai iya zuwa ya yaye? Babu. Aw arada bikum rahama, in ya nufe ku da jin kai da rahama, wa zai iya kamewa ya hana ya isa gare ku? Babu. Allah ya ce ni kaɗai nake da wannan hurumi. Hadisin al-Imam Tirmidhi, Abdullahi dan Abbas ya ce wata rana ina tsaye a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce min, ya gulam, inni uallimuka kalimat. Yace bari in maka darasi, in koyar da kai waɗansu kalmomi. Annabi ya ce ma Abdullahi dan Abbas, yaro, ka riƙe su gamgam, za ka ribaci duniya kuma za ka ribaci lahira. Annabi bayan ya mishi wa'azi, daga cikin kalmomin da annabi ya gaya ma Abdullahi dan Abbas, ya ce mishi, wa'alam, ka sani yaro, annal ummata, ya ce duka al'umma, annal ummata ba shugaban ƙasa ba, annal ummata ba gwamna ba, annal ummata ba sanata ko ɗan majalisa ba, annal ummata ba Alhaji ko mai gidanka ba. Wa'alam, ya ce ka sani yaro, annal ummata, inda duk al'ummar duniya, lawijtama'u, za a zo a haɗu a yi taro, ala an yanfa'uka bi shay'in, akan su amfanar da kai wani abu, a yi wani gangami saboda a samar maka jari, a yi wani gangami saboda a baka matsayi, a yi wani gangami, duk al'ummar ta haɗu, ala an yanfa'uka bi shay'in, akan su amfanar da kai wani abu, lam yanfa'uka, Allah ya ce, annabi ya ce ba za su amfanar da kai ba, illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka, sai iya abin da Allah ya rubuta maka. Wadda suka yi gangamin idan sun mutu kuma da ka samu wannan abin. Jama'a, mun fahimta? Annabi ya ce ka kiyaye wannan magana yaro. Law annal ummata, inda a ce al'ummar duniya duka, lawijtama'u, da su haɗu, ala an yanfa'uka bi shay'in, akan su amfane ka da wani abu, lam yanfa'uka, ba za su taɓa amfanar da kai ba, illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka, sai iya abin da Allah ya rubuta maka. Wannan abin da ya rubuta maka kuma ko ba a yi taron ba da ka same shi. Wala wijtama'u, kuma idan da al'umma duka da su haɗu, ala an yadurruka bi shay'in, akan su cutar da kai da wani abu, a kama ka, a kule ka, a ɗaure ka, ko a kashe ka, ko a maka kowane irin walaƙanci, ba wai wata gwamnati ta yi haka ba, al'ummar duniya duka ta haɗu, annabi ya ce lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka, ba za su cutar da kai ba sai cutuwar da dama Allah ya rubuta za ta afko kanka, ko ba su yi wannan mitin ɗin ba kuma da ka gamu da wannan tsautsayi. Annabi ya ce mishi rufi atil aqlam wa jaffati su, bakin alƙalami ya bushe. Annabi ya ce haka tsarin yake. Shi yasa munafukai suna ta kafar angulu wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za a je yaƙi nan, a je a fallasa, za a shirya wannan al'amari, a je a ci kafan abin. A'a, duk abin da suka ga nasara ta musulmai sai su dinga bakin ciki. In tusibuka hasanatun tasu'uhum.
إن تصبك حسنة تسؤهم وإن تصبك سيئة يفرحوا بها.
Wa in tusibuka sayyi'atun
إن تصبك حسنة تسؤهم وإن تصبك مصيبة يفرحوا بها.
Yaqulu qad akazna amrana min qablu wa yatawallaw hum farihun.
قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون.
Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana.
إلا ما كتب الله لنا هو مولانا.
Huwa maulana, huwa maulana.
وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in tusibuka hasanatun tasu'uhum. Allah ya ce idan alkhairi ya same ka sai ya bakanta musu rai. Suna jin zafi su ga musulmai sun yi nasara.
Suna jin zafi su ga alkhairi ya riski musulmai. Wa in tusibuka musibatun, amma in musifa ta afko maka, aka je yaƙi yau aka yi rinjaye akan musulmai, wani tsautsayi, wani haɗari ya afko wa musulmai, Allah ya ce ya ƙulu, sai ka ji suna cewa qadi akhazna amrana min qablu, dama mu mun riki matsayin mu tun tuntuni, dama mun ce ba za mu bi shi aje yaƙin ba don muna gudun kar a ritsa da mu. Wa yatawallaw wa hum farihun, Allah ya ce sai su juya baya suna masu farin ciki da jin daɗin abin da ya samu manzon Allah. Qul, Allah ya ce ka ce musu lan yusibana illa ma kataballahu lana, ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta ya same mu. Daga ran da ka fahimci haka Allah yake, ka huta da wahala a rayuwar duniya. Samun ka na Allah ne, rashin ka na Allah ne. Abinda kawai ake buƙata ka tashi ka yi riko da sababi, wannan zai hana ka ɗauki ƙasƙanci don ka ci abinci. Don rayuwar ta Allah ce. Mai gidanka da ya maka kafar angulun, ɗanka sai ya zo ya zauna a kujeran, zai yiwu ko ba zai yiwu ba? Zai yiwu. Musulmi bai taɓa samun izza a rayuwarsa ba har sai ran da ya yadda amfanarwa da cutarwa hurumi ne na Allah. Haka ne ko ba haka? Haka ne. Hurumi ne na Allah. Ba wadda yake da ta'asiri a kansu in ba Allah ba. Abinda kai musulmi aka umarce ka, ka yi riko da sababi na kauce mafaɗawa cikin halaka, ka yi riko da sababi na ribatan alkhairi baki ɗaya, amma ta'asirin samuwansu wannan yana hannun Allah gaba ɗaya. Allah ya ce ma yaftahi Allahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha, duk abin da Allah ya buɗe wa bayi na rahama na jin kai zuwa ga mutane baki ɗaya, fala mumsika laha, ba wanda ya isa ya riƙe wannan rahamar. Wa ma yumsik, abin da Allah ya riƙe bai sake ba, fala mursila lahu min ba'dihi, kuma ba wanda ya isa ya sake wannan abin bayan Allah ya riƙe shi. Wa huwal azizul hakim, Allah shine mabuwayi mai hikima. Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce
يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنى تؤفكون.
Allahu akbar. Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, uzkuru ni'imatallahi alaikum, ku tuna ni'imomin da Allah ya ni'imtar da su akan ku. Allah ya ce ku je ku zauna ku yi tunani akan ni'imomin da Allah ya muku ya ku mutane, inji Allah. Domin a al'adar ɗan adam yana kara ne yayi zumunci ne ma wanda yake kyautata mishi. Jama'a mun fahimta? Idan kaga ɗan adam na sassautar da muryarsa ƙasa, to yana magana ne da mai kyautata mishi. Idan kaga na rusunawa, yana magana ne da mai kyautata mishi. In kaga yana hannu ƙasa ƙasa, kai ƙasa ƙasa, ya gamu ne da mai kyautata mishi. Wannan al'adar mutum ne. Allah ya ce to ni ma ku zauna ku yi tunanin kyautata muku da naima. Allah ya ce don me yasa ba za ku bi ni ba, in ji Allah. Idan dai a maka ihsani, a baka mota, a baka kujeran maka, a baka 100,000 ko 200,000 ke sa ka girmama wadda ya baka. Allah ya ce to ni ma ku zauna ku tuna abin da na muku, ni ma ku girmama ni mana, in ji Allah. Ya ayyuhan nasu, Allah ya ce ya ku mutane, uzkuru ni'imatallahi alaikum, ku tuna ni'imomin da Allah ya ni'imtar da su akan ku. Hal min khaliqin ghairullahi yarzuqukum minas sama'i wal ardi, shin akwai wani mahalicci ba Allah ba da zai iya azurta ku daga sama da ƙasa? Ma'ana akwai wani mahalicci wadda ba Allah ba da zai iya zubar muku da ruwa daga sama? Akwai wani mahalicci wadda ba Allah ba wadda zai iya tsiro muku da amfaninku daga ƙasa? Allah ya ce akwai? La ilaha illa huwa. Allah ce ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Fa anna tu'fakuna, ai fa anna tusrafuna. Allah ce yaya to ake kautar da tunaninku ga barin Allahnku ku riƙe wani abin da ba Allah ba, inji Allah. Jama'a mun fahimta? Allah ce ku tuna ni'imomin da Allah ya muku. Ka duba rayuwarka, ka duba gudanar rayuwarka, ka dubi tallafi da Allah ya maka. Allah ya ce idan dai kyautatawa ita take sa ka sassauta ka yi biyayya wa mai kyautata maka. Allah ce to don me yasa ni ba za ka sassauta ba, ni me yasa ba za ka yi mini biyayya ba? Jama'a mun fahimta? Kun ga da Allah ya zo lissafin ni'imar sai ya ce ba hal min khaliqin ghairullah, shin akwai wani mahalicci wanda ba Allah ba? Duka an yadda halitta dai Allah ke. Ko kaza ka ci ka san kazar Allah ce. Hal min khaliqin ghairullahi yarzuqukum minas sama'i wal ardi, akwai wani mahalicci wadda ba Allah ba wadda zai dinga azurta ku daga sama ya sauko da ruwa wadda za ku amfana, domin dukkan maslahar bayi gaba ɗaya ta ɗamfaru akan ruwan Allah ne.
Allah ya ce kuma waye zai azurta ku daga ƙasa idan ba Allah ba? Jama'a, mun fahimta? Shi yasa idan ka dubi uslubi na Alƙur'ani, galibi duk lokacin da Allah ya zo tunasar da bayi ni'ima da ya musu, to yakan kawo abin da ya maka wadda lokacin da yake gaya maka abin baka isa ka tuna ko uban da ya haife ka ba. Ƴan uwa, kun fahimta? Allah ba zai ce maka ni na samar maka da kunun tsamiya ba, saboda in ya ce ni na samar maka da kunun tsamiya, zaka tuno matarka da ta dama kunun tsamiya. Ba zai ce a ai ni nake baka kujeran haji ba, don zaka tuno gwamna. Idan ya zo zai gaya maka abin da ya maka, sai ya gaya maka abin lokacin da kake tuno abin ko mahaifinka ba za ka tuno a lokacin ba. Yanzu ya ce ni nake saukar da ruwan sama, to saukar da ruwan sama ma sai ka tuno yallaɓoi? In za ka tuna Allah ke saukar da ruwa, za ka tuno alhajinka? Jama'a, kun fahimci misali? To duk lokacin da Allah zai gaya maka ni nake kaza, ni na maka gata kaza, ni na maka rufin asiri kaza, sai ya gaya maka abin da ya maka wadda duk rayuwarka ba wadda ya isa ya maka. Kuma lokacin da yake gaya maka abin da ya maka, baka isa ka tuno ko amininka ba, sai shi kaɗansa. Gashi a Suratu Ibrahim ya ce Allahu alladhi khalaqa samawati wal arda.
الذي خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار.
Wa sakkara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibaini.
لكم الشمس والقمر دائبين.
Wa sakkara lakum al-laila wan nahara.
وسخر لكم الليل والنهار.
Wa atakum min kulli ma sa'altumuhu.
وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها.
La tuhsuha.
إن الإنسان لظلوم كفار.
Allah ya ce Allahu alladhi khalaqa samawati wal ard. Allah shine ya halicci sammai da ƙasai. In ma baka san amfanin sama ba, ai ka san na ƙasa ka, tunda ka taɓa sayan plot watakila, ai ka san ƙasa tana da amfani. Allahu alladhi khalaqa samawati wal arda. Allah shine ya halicci sammai, Allah shine ya halicci ƙasai. Yanzu ba yana gaya mana ni'imomin da ya mana ba? To yanzu in zaka tuna ya halicci sama, ya halicci ƙasa, zaka tuno kansilan? Wa anzala lakum minas sama'i ma'an. Allah shi yake saukar muku da ruwa daga sama. Lokacin da kake tuna Allah ke saukar da ruwan sama, baka tuna alhajinka, domin ba wani gudumawa da yayi wajen saukar ruwan sama. Wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum. Sannan Allah sai ya fitar muku da wannan ruwa da ya saukar daga sama dukkan dangin 'ya'yan itatuwa da kuke ci ku yi rayuwa da su a matsayin arziki da abinci gare ku. Jama'a, mun fahimta? Ka san a nan harkan technology ya ƙare, shine fitan abinci daga ƙasa. Shi yasa da ya zo Allah bai yi maganar taki ba, bai yi maganar feshi ba, sai ya ce ni nake fito da amfani daga ƙasa, domin nan ba farfeson da ya isa yi musharaka da Allah akan haka. Duk ilimin kimiyya da kake da shi na harkan gona da sanin noma, idan ka bisna gyaɗanka a ƙasa sai dai addu'a, baka da wata dabara. E, za ka yi dabara nemo iri, me za a yi wa iri ɗan kwana 40, amma dai in ka bisne shi a ƙasa sai dai ka bi da addu'a kawai. Ko akwai wani fasaha da zaka matso irin ya dawo maka da gyaɗanka waje? Allah ce to ni nake fito da ita daga ƙasa. Kun fahimta jama'a? To haka Allah ke, in zai gaya maka ya maka, sai ya gaya maka abin da in duk danginka sun haɗu ba za su iya maka wannan abin. Fa akraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum. Da wannan ruwa Allah ya ce da na saukar da shi daga sama nake fitar muku da dukkan dangin 'ya'yan itatuwa. Ina duk feshin da zaka yi a gonanka sai irin ya fito a ƙasa. To idan ka bisne, to shi kenan ka bisne kuɗinka. Haka ake cewa wai wani babarbare ne, babarbare ne ko bafulatani ne? Babarbare ne ko? To wai ya je gonansa zai shukan gyaɗa, ya riƙe kwanon gyaɗansa a hannu, yaransa suna tona mishi inda zai bisna gyaɗan, suna mishi sara a cikin gonan. Idan ya ɗibi gyaɗa sai ya ɗan watsa a bakin shi, sai ya ce kaga tabbas.
Idan ya jefa a cikin rami ya bisne, sai ya ce watakila ya mana ko wadda ya zuba a bakinsa shi kaga ya cike ɗansa, amma idan ka bisne nan sai ka hada da su salatin annabi da sauransu. Haka ne, daga inda ka bisne irinka a ƙasa wayonka ya kare. Haka ne ko baka ba? Haka ne, haka ne. Daga inda ka bisne irinka a ƙasa, to abin da ya saura kuma ka kalli ikon Allah kawai. Fa akraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum. Allah shine yake fitar muku da dukkan dangin 'ya'yan itatuwa sanadiyar wannan ruwa da ya saukar muku daga sama, rizqan lakum, don ya zama arziki da abinci zuwa gare ku. Wa sakkara lakumul fulka litajriya fil bahri bi amrihi. Allah shine ya hore muku dukkan dangin jiragen ruwa. Allah ya ce domin su gudana a cikin teku da izinin Allah. In ba ikon Allah ba, me zai riƙe jirgin ruwa a cikin teku? Wa sakkara lakumul fulk. Allah shine ya hore muku jiragen ruwa litajriya fil bahr, domin su dinga gudana a cikin teku bi amrihi, bi amrihi bi ma'ana bi iznihi, da izinin Allah. Wa sakhkhara lakum al anhar. Allah shine ya hore muku kogi kogi, ga teku ga kuma kogi. Duka wannan ai sha'ani ne na Allah. Wa sakhkhara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibaini, da'ibaini bi ma'ana da'imaini. Allah ya ce kuma shine ya hore muku rana da wata tutur, gashi suna yawo akan ku, wannan ya kai wannan ya kawo, kuma duka amfanin bayi Allah ke yi da su. Akwai gudumawan wani alhaji wajen gudanar rana? Akwai gudumawan wani alhaji wajen gudanar wata? Allah ce ni na gudanar da su. Wa sakkara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibaini. Allah ce ni ne na hore muku rana da wata tutur, gashi suna kaiwa suna kawowa domin amfanin ku. Wa sakkara lakum al-laila wan nahar. Allah ce ni na hore muku dare, ni na hore muku yini. Duk abin da za ku gudanar a cikin yinin ku, Allah ce ni na samar da yini, ni na samar da dare. To lokacin da za ka tuna dare ko ka tuna yini, nan ma akwai wani tallafin yayunka a cikin gudanar dare ko ini? Allah ya ce wa atakum min kulli ma sa'altumuhu. Allah ya baku daga duk abin da kuka roƙe shi, duk abin da kuke buƙata Allah ya baku. Kai bayi inda za su zauna su tuna ni'imomin da Allah ya musu, za su ƙirga kashi 2 cikin 3 na ni'imomin da suke tattare da su ba su roƙi Allah ba ma Allah ya ba su. Wa in ta'uddu ni'imatallahi la tusuwa. Allah ya ce in kun ce za ku kididdige ni'imomin Allah ba za su kididdigu ba. Ma'ana in kun ce za ku kirge ni'imomin da na muku, inji Allah, Allah ce ba za ku iya kirge su ba. Innal insana la zalumun kafar. Amma dan adam yana da tsananin zalunci da butulce ma Allahnsa. Ashe idan akwai wadda ya cancanci a sadaukar mishi, a mishi sallamawa na gaba ɗaya, Allah ne. Saboda mene? Saboda Allah shine ya maka ni'ima mafi girma akan duk ni'imar da kake ganin waninsa ya maka. Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, udhkuru ni'imatallahi alaikum, ku tuna ni'imomin da Allah ya ni'imtar da su akan ku. Hal min khaliqin ghairullahi yarzuqukum minas sama'i wal ardi. Shin akwai wani mahalicci bayan Allah wanda zai iya azurta ku daga sama ko ya iya azurta ku daga ƙasa? La ilaha illa huwa, ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Fa anna tu'fakun. Allah ce to yaya ake kautar da ku daga bin Allahnku zuwa ga riƙe wani abin da ba Allah ba? To sai Allah ya ce
وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك وإلى الله ترجع الأمور.
Allahu akbar. Wa in yukadhibuka, Allah ya ce amma idan sun karyata ka, duk waɗannan bayanai da ka musu akan saƙon da Allah ya aiko zuwa gare su cewa kai manzon Allah ne, Alƙur'ani sauƙaƙƙen littafi ne daga Allah, Allah ya ce amma duk da haka suka ci gaba da karyata Alƙur'ani. Wa in yukadhibuka, Allah ya ce idan sun karyata ka, faqad kuzzibat rusulun min qablik, to ka kwantar da hankalinka, an karyata manzanni kafin ka, kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan rarrashi Allah ke ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da aka maka amma annabawa da manzannin da suka zo kafin ka. Wa in yukadhibuka, Allah ya ce idan sun karyata ka, faqad kuzzibat rusulun min qablika, to hakika ai an karyata manzanni da yawa kafin ka, kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah a cikin Alkur'ani ya ce kadzabat qablahum qaumun nuhin wa ashabur rasi wa Thamud.
كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد.
Allahu akbar. Allah ya ce kadzabat qablahum qaumu nuhin wa ashabur rassi wa Thamud wa adun wa fir'aunu wa ikhwanu lut wa ashabul aikati wa qaumu tubba. Kullun ay kullu wahidin minhum. Kowane ɗaya daga cikin al'ummomin nan Allah ya ce kadzabar rusul, sun ƙaryata manzannin da aka aiko musu. Fa haqqa iqab, Allah ya ce saboda haka narkon azaba ta tabbata a kansu. Wa in yukadzibuka, Allah ya ce idan sun ƙaryata ka kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, faqad kuzzibat rusulun min qabli, an ƙaryata manzanni da yawa kafin ka. An ƙaryata annabi Nuhu, an ƙaryata Annabi Musa, an ƙaryata Annabi Ibrahim, an ƙaryata manzannin Allah. A cikin suratu Gafir Allah yake cewa kazzabat qablahum qaumu nuhin wal ahzabu min ba'dihim.
كذبت قبلهم والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فكيف كان عقاب.
Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ya ce kazzabat qablahum qaumu nuhin, kafin mutanen Makka su ƙaryata ka, Allah ya ce an ƙaryata annabi Nuhu wal ahzabu min ba'dihim, da rundunonin kafirai da suka zo a bayan mutanen annabi Nuhu. Wa hammat kullu ummatin bi rasulihim liya'khuzuhu ay liyaqtuluhu. Allah ya ce kowace al'umma sai da ta himmantu wajen kashe annabinta. Wa hammat kullu ummatin, kowace al'umma sai da ta yi azama ta himmatu bi rasulihim, game da manzonsu da aka aiko musu, liya'khuzuhu, don su kashe shi. Wa jadalu bil batil, Allah ya ce sun yi ja'inja da ƙaryar da take hannunsu, liyudhibu bihi al batil, liyudhibu bihi al haqq, domin su rufe gaskiya. Fa akastuhum, Allah ya ce sai na halakar da su. Fa kaifa kana iqab, Allah ya ce ya kaga ukuba ta take. To babu wani annabi wani manzo da Allah ya tura shi cikin mutanensa face sai da mutanen suka yi yunkurin su kashe wannan annabi. Allah ya ce kadzabat qablahum qaum nuh wal ahzabu min ba'di. Al Ahzab ɗin nan ya shafi dukkan al'ummomin da suka zo a bayan annabi Nuh. Wa in yukadzibuka, Allah ya ce to idan sun karyata ka, faqad kudzibat rusulun min qablika, to an karyata manzanni da yawa kafin ka kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ila Allah turja'ul umur, kuma ga Allah ake mai da al'amurra baki ɗaya. Duk abin da ya cakuɗe, duk abin da ya rikice, aka gagara gano gaskiyan al'amari, wa ilallahi turja'ul umur, dukkan al'amurra ana mai da su zuwa ga Allah. Idan malami yayi saɓani da malami, Allah ya ce ni zan yi shari'a. Idan karuwa ta yi saɓani da ɗan dadironta, Allah ya ce duk da ni zan yi shari'a. Idan da kai da abokinka kuka yi rikici akan Qur'ani, wannan na cewa Qur'ani na ne, wannan ma na cewa Qur'ani na ne, saboda dukkan ku kowa na kaunan Qur'ani, Allah ya ce ni zan yi shari'a. Mazinaci da karuwa in sun yi rikici akan kuɗin zina, Allah ya ce ni zan yi shari'a. Wa ilallahi turja'ul umur. Akan gaskiya ko akan rashin gaskiya, Allah ya ce dukkan al'amura za a dawo da su ne gabana baki ɗaya. Ka yi ƙoƙari a mai da alkhairi gaban Allah naka a ranar alkiyama. Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce
يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ba mu ba kenan jama'a. Allah ya ce inna wa'adallahi haqqun, lalle alkawarin Allah gaskiya ne. Duk saƙon da ka ji a cikin Alƙur'ani akwai ran da zaka gan shi a ƙasa. Duk abin da ka ji a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai ran da zaka ga abin a ƙasa. Likulli naba'in mustaqar. Allah ce duk wani labari da aka ce maka Allah ya ce, annabi ya ce, akwai ran da za ka ga abin a ƙasa, in ji Allah. Ya ayyuhan nasu, Allah ya ce ya ku mutane, inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne. Akwai kwanciyar kabari, akwai daɗi ko azabtarwa, ni'ima ko azaban kabari. Allah ya ce wannan gaskiya ne. Inna wa'adallahi haqqun, Tashi a filin alkiyama, Allah ya ce gaskiya ne. Inna wa'adallahi haqqun, hisabi, kisasi, Allah ya ce gaskiya ne. Inna wa'adallahi haqqun, a raba muku littafi na sakamakon ayyukanku, hawa siraɗi, wuta ko aljanna, Allah ya ce gaskiya ne. Ya ayyuhan nasu, Allah ya ce ya ku mutane, inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne. Fala taghurrannakum alhayatud dunya, Allah ya ce kar ku bari rayuwar duniya ta ruɗe ku. Fala taghurrannakum alhayatud dunya, Allah ya ce kar ku bari rayuwar duniya ta ruɗe ku. Babu abin da a rayuwar ɗan adam ba shi da tabbas kamar rayuwar duniyarsa. Ruwa da ka zuba a kofi za ka sha ya fi tabbas akan rayuwar da kake a duniya. Ruwan da ka zuba a kofi za ka sha ya fi tabbas akan rayuwar da kake a duniya. Babu wani abu da ba shi da tabbas a duniya kamar ita rayuwar duniyan kanta. Babu wadda ya ci amanar rayuwarsa kamar wadda ya shantake ma rayuwar duniya. Kamar wadda ya shantake ma rayuwar duniya. Wurare da yawa Allah ya tsoratar da bayi game da su kiyayi rayuwar duniya, su kiyayi miƙe ƙafa ma rayuwar duniya. Matsalar duniya shine sau ɗaya ake barinta. Idan ka barta, ka barta ke. Fala taghurrannakum alhayatud dunya. Allah ce kar ku bar rayuwar duniya ta ruɗe ku. Kar ku bar rayuwar duniya ta ruɗe ku. Kar ku bar rayuwar duniya ta ruɗe ku. Kar wani abu a rayuwar duniya ya ɗauke maka hankali. Ka san wani abin da ya sha gabansa siyasa. Siyasa har ta ɓatar da sunan addininsa. Ba siyasa ba, ko kasuwanci, kar ka yadda ya rufe maka sunan addini. Kaga duk sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wadda bai da sana'a. Babu wadda bai da sana'a. Har Ahlus sufa duka bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun zama gogaggun 'yan kasuwa. Su ne uhsiru fi sabilillah, su an tsare su ne, an dakatar da su ne don hidima ma addinin Allah. Duka babu wadda bai zo ya zama hamshakin ɗan kasuwa ba. Amma saboda yadda suka yi addini, addinin sai da ya rufe sana'ar da suke yi. Ɗalibin ilimi ba kowa za ka je ka tambaye shi ka ce mishi wai ni meye sana'ar Abdullahi ɗan Mas'ud ya iya gaya maka ba, saboda addini ya rufe kasuwar. Meye sana'ar Abdullahi ɗan Umar? Meye sana'ar Umar? Meye sana'ar Sayyidina Abubakar? Menene sana'ar Abu Huraira? Duk sahabban Annabi babu wadda bayi da sana'a da yake gudanarwa a rayuwa. Amma saboda yadda suka riƙe addini, in an kira sunansu ba ka ma iya tuna kasuwancin, sai ka tuna addini kawai. Karka yadda wani abu a rayuwa ya sha maka gaban addini. Sukutum da guda, Allah ya yi ka ne don ka yi addini. Allah ya yi ka ne don ka bauta ma Allah. Allah ya yi ka ne don ka yi addini. Su da Allah ya zo yake magana akan sahabban Annabi, ya ce rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikirillah.
ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة.
Na'am.
وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار.
Allah ya ce rijalun, sahabban nan, Allah ya ce waɗansu irin mazaje ne. La tulhihim tijaratun wala bai'un an zikirillah. Kasuwanci, fatauci, saye da sayarwa, Allah ya ce bayi ɗauke hankalinsu daga addinin Allah. Wa iqami sala, bayi ɗauke hankalinsu daga tsayi da sallah. Wa ita'iz zaka, bayi ɗauke hankalinsu daga ba da zakkan dukiyoyinsu. Kamar wani ne ya ce Allah, to wai don me yasa su a kasuwanci, aikin ofis, sana'a suka riƙe addini gam? Allah ya ce yakhafuna yawman, suna tsoron haɗuwa ne da wata ini ta taƙallabu fihi alqulub wal absar, wadda zukata da idan duna sukan jujjuya su fito turu-turu. To tsoron wannan inin yasa suka riƙe addini ya sha gaban komai a rayuwarsu. Jama'a mun gane? Duk sahabban yanzu duka sun mutu. Ina shi kenan. To kar ka yadda wani abu ya sha maka gaban addini. Allah ya ce bai yi ka ba sai don ka bauta mishi. Kar ka yadda wani abu ya sha gaban bautarka. Kar ka yadda wani abu ya sha gaban ibadarka. Kar ka yadda wani abu ya sha gaban, ka tsaya ka yi addini. Fala taghurrannakum alhayatud dunya. Kar ku yadda rayuwar duniya ta ruɗe ku.
Kar ka yadda wani abu ya ɗauke maka hankali ga barin addininka. Aje shi ya je ya yi siyasa, kai ka tsaya ka yi addininka. Aje zubawa. Ka yi siyasa don samar da manufa ta alkhairi ma kanka da al'ummarka, ya halatta, amma ba ka mai da ita kuma ita ce aƙidarka ba, ita ce addininka ba. Za ka iya fifita ta akan kowace irin manufa, manufar Allah, manufar manzan Allah. A wannan kuma siyasa an yi asara, a an yi asara, a an yi asara, an yi asara. Ko kasuwanci ne ka fifita shi akan addininka, ta yadda za ka gabatar da kasuwanka akan abin da Allah da manzan Allah bai so, ka yi asara a harkan kasuwanka. Allah ya samu dace. Inna wa'adallahi haqqun. Allah ya ce lallai alkawarin Allah gaskiya ne. Fala tagurrannakumul hayatud dunya, kar ku bar rayuwar duniya ta ruɗe ku. Wala yaghurrannakum billahi al-garur, kar ku bar mai rudin nan ya ruɗe ku game da Allah. Kar ku bari ya ruɗe ku, ya raba ku da Allahnku. Wannan algarur huwal iblis, shine shaitan. Kun ga abubuwa biyu Allah ya haɗa. Fala tagurrannakumul hayatud dunya, kar ku bar rayuwar duniya ta ruɗe ku. Sai ya ce wala yaghurrannakum billahi al-garur, kar ku bar mai rudi ya ruɗe ku game da Allah. Wani abu ya ruɗa ka wai ka saki Allah. Allah ya ce kar ka yadda da wannan. Inna shaytana lakum aduwwun, Allah ya ce lallai shaydan maƙiyi ne gare ku, fattakiduhu aduwa. Allah ya ce kuma ku riƙe shi a matsayin maƙiyi. Ita ce gabar da Allah da kansa ya kullata, ya ce shaidan maƙiyinku ne, kuma ku riƙe wannan ƙiyayyar da kyau. Inna shaitana lakum aduwwun, Allah ya ce lallai shaidan maƙiyi ne gare ku, fattakiduhu aduwa. Allah ya ce ku riƙe shi a matsayin abokin gaba. Innama yad'u hizbahu, iyaka yana kiran jama'arsa ce, tawagarsa ce, liyakunu min ashabi sa'ir, don su zam yan wuta, ba waɗanda za su rabauta ba. Iya da'awarsa kawai ka zama ɗan wuta. Jama'a mun fahimta? Allah ce to ka riƙe gabar da kyau. Yadda ya nuna maka ƙiyayya, yadda ya nuna maka gaba, Allah ce kai ma ka riƙe da kyau. Me dalili? Allah ya ce innama yad'u hizbahu, iyaka shedan na kiran jama'arsa ne.
Liyakunu min ashabi sa'ir, don su zama daga cikin yan wuta. Iya da'awarsa su zama ɗan wuta. In ka bi shi wuta za ka je. Saboda haka Allah ya ce kar ka yi biyayya gare shi. Jama'a, shine ma'anar ya la tattabi'u khutuwati shaytan.
Ayyuhal ladina amanu
ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, la tattabi'u khutuwati shaytan. Allah ya ce kar ku bi hanyoyin shaytan. Duk inda aka nuna maka aka ce nan hanyar shaytan ne, Allah ya ce kar ka bi ta. Jama'a kuna ji? La tattabi'u khutuwati shaytan, kar ku bi hanyoyin shaytan. Duk abin da aka nuna maka kaji an ce ba kyau, to hanyar shaytan. Allah ya ce kar ku bi. Wa man yattabi khutuwati shaytan, Allah ya ce duk wanda ya bi hanyoyin shaytan, fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. To shaytan yana umarni da alfasha ne da almunkar. Zai batar da kai, zai lalatar da kai, zai tarwatsa maka rayuwarka, ya hana ka rabautuwa a duniya, ya kuma hana ka rabautuwa a lahira. Gaba ce da bai saka ranar da zai ajiye ta. Iya bukatarsa ya farma zurriyar Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Asalin gabar, yan uwa, sujuda Allah ya ce ya yi ma Annabi Adam. A lokacin na tare da mala'ikun Allah. Allah ya umurce shi ya yi su yi sujuda ma Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Duk mala'iku suka yi sujuda, shi sai ya ce ba zai yi ba. Bai ga dalilin da za a fifita Annabi Adam a kansa ba. Bai ga dalilin da za a fifita Annabi Adam a kansa. Shi yasa idan ka lura duk cikin Alƙur'ani inda ya yi tawaye ya ce ba zai sujuda ba, bayi cewa ba zan yi sujuda ma Adamu ba. Dan inda ya ce ba zan yi sujuda ma Adamu ba, sai ka ɗauka to ai zai yi ma Ibrahim ko Ahmad ko? Kawai ce ba zan yi sujuda wa mutum ba, mutum ba, don mu san tashin hankali. Kun fahimta? Jinsin shi yake magana.
Annabi Adam zuriyarsa kawai Shi yake magana, in dai mutum ne cewa wa Allah yayi, da Allah ya ce mishi ya Iblisu malaka Allah takuna ma'a sajidin.
ما لك ألا تكون مع الساجدين.
Na'am.
قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون.
Qala fakhruj minha fa innaka rajim.
قال فاخرج منها فإنك رجيم.
Na'am.
وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين.
Na'am.
قال رب فأنذرني إلى يوم يبعثون.
Na'am.
قال فإنك من المنظرين.
Allahu akbar.
إلى يوم الوقت المعلوم. قال رب فبما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين.
Qala rabbi bima aghwaytani.
قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين.
Allahu akbar. Allah ya ce qala ya Iblis, Allah ya ce ya Iblis, malaka Allah takuna ma'a sajidin, me ya hana baka zam tare da wadda suka yi sujuda ba? Da nace ai sujuda, me yasa kai baka yi ba? Qala sai ya ce ma Allah lam akun li asjuda li bashar, yace ba za ta sabu na yi sujuda wa mutum ba. Lam akun li asjuda li basharin kalakatahu min salsalin min hama'in masnun, yace ba za ta sabu ne sujuda ga mutumin da ka halicce shi da busasshiyar bakar tabo ba, ba dan yi ba kawai, ba dan yi ba ne Allah. Kala sai Allah ya ce mishi fakhruj minha, to ka fita mun daga cikin aljannata, fa innaka rajim, ai fa innaka la'in, ka zam tsinan ne. Wa inna alayka la'anata ila yawmiddin, kuma la'anata za ta yi ta bibiyanka har ran da za a tsaye da bayi a musu sakamako a filin alkiyama. Qala rabbi, sai Iblis ya ce ya Ubangiji fa anzirni ila yawmi yub'asun, Allah to ka jinkirta mini zuwa ran da za a tada bayi ba. Duk faɗin rahamar Allah ba abin da ya roƙa sai kawai a bashi lokaci. Bai ce ma Allah na tuba ba, bai ce Allah kai haƙuri ba, bai ce ba zan ƙara ba. Duk abin da Allah ke da shi na rahama, abin da Iblis ya roƙa shi ne lokaci. Malam ya roƙi lokacin nan ne don ni da kai, ya roƙi lokacin ne don ni da ke. Fa anzirni ila yawmi yub'asun. Qala fa innaka minal munzarin, Allah ya ce kana daga cikin waɗanda za a jinkirtawa ila yaumil waqtil ma'lum, zuwa ga wani lokaci sananne da aka yanke shi ne ranar alkiyama. Za mu jinkirta maka har zuwa ranar da za a yi tashin alkiyama. Qala rabbi, sai ya ce ya Ubangiji, bima agawaitani, ai bi sababi igwa'ika li, Allah saboda tabar da ni da kai a kansa ka tsine mini albarka, a kansa aka kore ni daga aljanna, a kansa aka ɗaiɗaitar da ni. Allah kana so na, kana ƙaunata, ka sa ni a cikin matsayi da martaba a sanadiyan wannan mutum, Allah ka tsine mun albarka. Fa bima a gawaita ni, saboda taɓar da ni da kai Allah, la uzayyinanna lahum fil ardi, zan ƙayatar musu da duk wani sabon Allah a bayan ƙasa. Duk abin da baka so zan mishi kwalliya sai sun fara so. Jama'a kun ji? La'uzayyinanna lahum fil ardi, zan kayatar musu da sabon Allah a bayan ƙasa, wala ugwiyannahum ajma'in, zan halakar da su baki ɗaya, illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai dai keɓantattun bayinka waɗanda ka keɓance su da rahama, su ne kawai baran iya kai musu farmaki ba. Kun ji abin da ya ce? Da ya ce rabbi bima a gawaitani, Allah saboda taɓar da ni da kai, la'uzayyinanna lahum fil ardi, zan ƙayatar musu da sabon Allah a bayan ƙasa. Da Annabi Adamu kawai yake yi? Wala uguwiyannakum ajma'in, zan halakar da su baki ɗaya. Da Annabi Adamu yake kawai? Ta shafi mu baki ɗaya. Yana nan kuma yana shirye. Kai a cikin suratu Sad rantsuwa yayi, qala fa bi izzatika.
قال بعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين.
Qala, ya ce ma Allah, fa bi izzatika, Allah ina rantsuwa da buwayarka, kai ne al'azizu, ka buwayi kowa, ka buwayi komai. Allah na rantse da buwayarka, in ji Iblis, la'uguwiyannakum ajma'in, zan halakar da 'ya'yan Adamu baki ɗaya, illa ibadaka minhumul mukhlasin. A cikin suratul A'raf zaka tuna abin da ya ce?
قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين.
Allahu akbar. Allahu akbar. Qala, ya ce wa Allah, fa bima agawaitani, Allah saboda ta ɓadda ni da kai, halakar da ni da kai, la'aqudanna lahum siratakal mustaqim, zan datse hanyar kama daidaiciya ga barin su. Ba duka kullum muna ihdinas siratal mustaqim ba? Allah ka shirya da mu hanya madaidaiciya. To cewa yayi wa Allah, la'aqudanna lahum siratakal mustaqim, zan datse musu hanya madaidaiciya, zan je in zauna. Duk wadda damuwarsa ya bi hanya madaidaiciya, to zai gamu da ni a zaune da road block dina, in ji Iblis. Jama'a kun ji abin da ya ce? Kala fabima a gawaita ni, ya ce Allah saboda ta ɓadda ni da kai, halakar da ni da kai, tsine mini albarka da kai, la'aqudanna lahum siratakal mustaqim, zan datse musu hanya madaidaiciyan, zan tsare ta, babu wadda zai gifta sai ya gamu da ni, sai ya zo mu yi daga, in ya sha gabana ya wuce, in na fi ƙarfinsa me da shi. Kun ji abin da ya ce? Thumma la'atiyannahum, wadda kuma bai zo da wuri ba dan bi shi har gida. Wadda ya ɗauko hanyar, ai yanzu yadda muke karatun nan, wata ta kai shekara 20 tana zaune a ɗakin karuwanci, tana zaune a binta, ba ta tare da ubanta, ba ta tare da uwarta. To wacce take can ba tana zaune da shi ba, to wacce take gaban ubanta ma ya ce dan biyo ta har gidansu, tunda ita bata fito mun haɗu ba. Kun gane jama'a? La'aqudanna lakum siratakal mustaqim, ya ce Allah zan datse hanyar ka madaidaiciya, duk wanda ya zo wucewa sai mun yi daga da shi, in ma yayi nasara a kaina ya wuce, in ma na yi nasara a kansa in me da shi baya. Thumma la'atiyannahum, sannan zan zakke musu in bi su gida gida, shago shago, office office. Min baini aidihim, zan zo musu ta gaba gare su, ga ka gashi. Ka san wani abin da yake yin, ya yarda aikin shiga wutar yake yi. To wannan min baini aidihim kenan, abin ya zo ta gaba gare shi, ya gani ya gane abin bata ne, amma ya gagara bari. Thumma la'atiyannakum min baini aidihim wa min khalfihim, ya ce kuma zan zo musu ta bayan su. Waɗansu malamai suka ce zuwa ta baya shine bullo maka ta bayan gida. Wani sai ya je bayan gari tukunna ya ɗauko abin da zai shiga wuta, to wani kuma masallaci zai zo ya sata ya shiga wuta. Ba ku gani wani har masallaci yake zuwa ya sata? To haka ne, zan zo ta bayansu, wa an aimanihim, zan zo ta dama, wa an shama'ilihim, zan zo ta hagu. Wala tajidu aktharahum shakirin, ya ce Allah ba za ka samu mafi yawan bayinka suna masu maka da'a ba. Zan zo ta ko ta ina, ta gaba, ta baya, dama, hagu, ta ko ta ina, ya ce zan zo musu. Wala tajidu aktharahum shakirin, ya ce ba za ka samu da yawa suna masu godiya, suna masu da'a, suna masu biyayya gare ka ba. Jama'a ni ina kuna jin da duk abin da Iblis ya faɗa. Kai a suratul Isra'i cewa yi, ara'aitaka hadha alladhi karramta alayya?
قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا.
Kala ya ce ma Allah, ara'aitaka hadha alladhi karramta alayya? Ya nuna annabi Adam, ya ce ma Allah, kaga wannan hadha a larabci ana nuna abin da ke kusa ne. Ara'aitaka hadha alladhi karramta alayya, kaga wannan ɗin nan da kace yafi ni, kace in durkusa in mai sujuda, la in aqartani ila yawmil qiyama, idan ka jinkirta mini zuwa ranar alkiyama, ka cika mini alkawarin da ka mini, ba za ka kashe ni ba, la ahtani kanna zurriyatahu, zan tumbuko zurriyarsa daga jijiya in yi fata-fata da su, illa kalila, waɗanda da su bi ka kawai sai 'yan kaɗan. Jama'a ina mun ji, kaga mutum ana mishi wa'azi bai dame shi ba, ana mishi nasiha bai dame shi ba. Ita mutuwan nan in ka mutu a hagunce, bacin zuciya ne mai girma. Idan ka mutu akan sabon Allah, bacin rai ne mai muni, bacin rai ne mai muni. Iya ribar Iblis a game da ɗan adam shine ya ga ya zama ɗan wuta, ya ga ya zama ɗan wuta. Kuma kaga Iblis, kai Allah ya samu dace, Allah ya tsare mu daga sharrinsa. Ibn al-Qayyim a cikin Adda'u wad Dawa yake cewa shi Iblis ba fa wai fatansa kawai ka shiga wuta ba, babban burinsa shine ka shiga wuta, amma shi daga cikin damuwarsa a duniya ma ya ganka a walakance. A shawara fa ba ma annabi Adam, nasiha shi Iblis ya ce na ma annabi Adam, wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin.
إني لكما لمن الناصحين.
Sai da ya rantse ma annabi Adam da Hawwa'u ya ce wallahi nasiha ce, inni lakuma laminan nasihina, nasiha ce. To da suka ɗauki nasihar malam, Allah ya ba da labari a Qur'ani, sai da ya kai ma ganye annabi Adamu yake ɗauka ya rufe tsiraicinsa da shi, sai da ya kai ma Nana Hawwa'u ganye take ɗauka ta rufe tsiraicinta da shi, wai saboda me? Saboda sun bi shawararsa. Jama'a kun gane? Shi in ka ce za ka bi shi, kar ka ɗauka wai maganar lahira ne kawai, a duniya ma wallahi ba za ka ji daɗi ba. Yanzu kaga mutum kaga ya fara shan sigari sigari, shi damuwarsa ba wai sigarin ba ne, iya damuwarsa duk anguwar kowa ya bar ganinka da mutunci. Shi ba wai in ka shiga wuta ba ne, a'a, a duniyar ma in ka ce za ka biye mishi a duniya, wanka da kuke uwa ɗaya uba ɗaya sai an waye gari bai yadda da kai ba. A'a wai wannan saurayin kin je ɗakinsa, a'a wai kin bi wannan saurayin. Shi ba damuwansa saurayin ba, damuwansa duk anguwan kowa zai kalle ki ya ganki baki da mutunci. Kun gane magana? To shi wai in ya barka ba wai a'a zai barka ya lalata ka wai baka samu lahira ba, a'a a duniya ma ka zan maras mutunci, kai ba dan arziki ba ne. To shi bukatarsa kenan. Saboda haka ko baka damu da addini ba, a duniya in yi ganka da mutunci sai ya watsar da mutunci. A duniya in kana da sauran mutunci sai ya watsar da mutunci. Jama'a kun fahimta? Saboda haka ba abu mafi haɗari ga ɗan adam a rayuwarsa kamar ya gane abu kaza hanyar shaiɗan ne kuma ya ci gaba da bibiyan wannan hanya ne. Inna shaytana lakum aduwwun, Allah ya ce shaiɗan maƙiyi ne gare ku, fattakidhuhu aduwa, Allah ya ce ku riƙe shi a matsayin abokin gaba maƙiyi. Innama yad'u hizbahu, iyaka yana kiran jama'arsa ne, rundunoninsa ne, liyakunu min ashabi sa'ir, don su zam daga cikin 'yan wuta waɗanda ba su rabautu ba. Iya manufarsa ka zam ɗan wuta. Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya tsare mu daga sharrinsa, Allah ya ba mu kariya daga fitintununsa. Wajibi ne ga kowane musulmi a kowane irin hali ya samu kansa ya ɗauka cewa abin da ake karantawa a cikin Alƙur'ani, abin da ake karantawa cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani nusarwa ne, wata shawara ce, hanya ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya share wa bayi domin su gudu su tsira, domin su gudu su tsira. Idan mutum ya ce ba wannan hanyar zai ɗauka ba, Duk hanyar da ya ɗauka ba zai kai labari ba. To muna roƙon Allah ya mana gamdakatar da muwafaka kan abin da muke karantawa, ya zama ya amfane mu a duniyarmu da lahirarmu. Sai mu kwana a nan, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu sai mu zo mu ɗora. Allah ya sa mu dace. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To insha Allah za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratu Fatir, wadda jiya mun kwana ƙarshen aya ta 6. Tsoratar da mu da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi game da abin da ya shafi rayuwar duniya. Rayuwar duniya ba ta da tabbas. Babu wani abu da yake da ƙarancin tabbas a rayuwar ɗan adam kamar rayuwarsa ta duniya. Ka sa abinci a gaba gare ka dakaci ya fi rayuwar duniya tabbas. Wadda ya ankara da haka kamar yadda Allah ya ankarar, to shi ke morar rayuwar duniya. Wadda ya rafkana gabarin fahimtar haka, to shi rayuwar duniya take cin amanarsa. Allah ya sa mu wanye da wannan rayuwa lafiya. Allah ya sa mu wanye da wannan rayuwa lafiya. To yau za mu tashi a farkon aya ta 7. Allah ya mana jagoranci. To sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا لهم عذاب شديد والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير.
Allah madaukakin sarki ya ce allazina kafaru lahum azabun shadid, waɗanda suka kafirce ma Allah, suka ƙi su gaskata Allah, su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su gaskata alqur'ani, Allah ya ce lahum azabun shadid, suna da azaba mai tsanani a ranar alkiyama. Makomar wadda ya kafirce ma Allah shine azabar Allah. Matsayi mafi girma da Allah zai ma ɗan adam shine ya bashi imani, ya tsayar da shi akan ayyukan kirki. Allah ya sa mu dace. Allazina kafaru, Allah ya ce waɗanda suka kafirce ma Allah, lahum azabun shadid, suna da azaba mai tsanani. Wallazina amanu wa amilu salihat, Allah ya ce amma waɗanda suka yi imani kuma suka aikata ayyuka nagartattu, ayyuka na ƙwarai, lahum magfiratun, Allah ya ce suna da wata irin gafara ranar alkiyama. Wanda ya yi imani da Allah ya aikata ayyuka masu kyawu, to abin da ya aikata na kurakurai a rayuwarsa Allah ya yi alkawarin zai yafi mishi. Lahum magfiratun, Allah ya ce suna da wata irin gafara, wa ajrun kabir, da wani babban sakamako a ranar alkiyama shine gidan aljanna. Allah ya samu a ciki. Sai Allah ya ce:
أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون.
Na'am. Allahu akbar. Allah madaukakin sarki ya ce afaman zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasanan. Allah ya ce yanzu wadda aka ƙayatar mishi da mummunan aikinsa, Allah ya ce sai ya fara ganin wannan mummunan aikin a matsayin kyakkyawan aiki. Yana ɗaya daga cikin talala, tarko mafi muni Da Iblis ke jefa ma ɗan adam kuma ya yi nasara a kan shi shine ya fara ƙayatar maka da sabon Allah. Ka san wani burgewansa, cinyewarsa ta hanyar saba ma Allah yake. In yana so ya burge, sai ya saba ma Allah. Suturarsa, irin suturar da Allah ya ce bayi su, irin suturar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bayi su, to shi kuma da wannan suturar yake burgewa a rayuwar duniya. Irin suturar da Allah ya ce bayi su, irin suturar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bayi su, to ita kuma irin suturar da take burgewa da shi kenan. Ibn al-Qayyim ya ce yana daga cikin alamar ka gane cewa tarkon shedan ya kama ka, ma'ana ka fada tarkon shedan, shine wani abu da kasan Allah ya hana, wani abu da kasan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, kai kuma abin ya dinga baka sha'awa yana burge ka. Yace to alama ce ta Iblis ya yi nasara a kanka. Ibn al-Qayyim ya ce ɗaya daga cikin mummunan aiki da Iblis ke ma ɗan adam shine ya ƙayatar mishi da sabon Allah. Duk abin da ake yi sabon Allah ne, Allah bayi so, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, to shi kuma sai ya fara saƙa maka abin, sai ya fara gyara maka abin, har ka ga abin ya dawo abin burgewa a cikin rayuwa. Ai ko a karatunmu na jiya sai da yayi rantsuwa a gaba ga Allah, qala rabbi bima agawaitani.
قال بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين.
Qala rabbi, ya ce ya Ubangiji, bima agawaitani, Allah saboda tabar da ni da kai, saboda batar da ni, tsine min albarka da kai, la uzayyinanna lakum fil ardi, zan kayatar musu da sabon Allah a bayan kasa. Sai da ya gaya ma Allah. Ɗaya daga cikin hanyar da zai bi wajen halakar da 'ya'yan Annabi Adam alaihi salatu wassalam, ya ce ma Allah la uzayyinanna lakum fil ardi, zan kayatar musu da sabon Allah a bayan ƙasa, wala ugwiyannahum ajma'in, sannan zan halakar da su baki ɗaya. To wannan tsari ne. Duk al'ummomin da kaga sun shuɗe, irin mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, Adawa, Samudawa, mutanen Annabi Shu'aibu, mutanen Annabi Lut, duk ta wannan hanyar ya bullo musu. Ai a cikin Suratul Ankabut Allah ya ce wa Adan wa Thamuda wa qad tabayyana lakum min masakinihim.
وعادا وثمود وقد تبين لكم من مساكنهم فزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين.
Allah ya ce wa Adan da Adawa wa Thamuda da Samudawa, inji Allah, wa qad tabayyana lakum min masakinihim. Allah ya ce ai wani sashi na gidajensu ai ya bayyana gare ku. Idan ma ba ku gamu da Adawa ba, idan ma ba ku gamu da Samudawa ba, wa qad tabayyana lakum min masakinihim, to ai kun ga gidajensu, inji Allah. Tsarin gidajensu, irin yadda suka tsara gidajen, Allah ya ce ai dai kun san ba irin gidajen da ku kuke yi kuke shiga ciki ba ne. Wa innakum latamurruna alaihim musbihina wa bil laili afala taqilun.
عليهم مصبحين وبالليل أفلا تعقلون.
Allah ya ce wa innakum latamurruna alaihim musbihina wa bil laili afala taqilun. Allah ya ce ai kuna wucewa ta cikin garuruwarsu da muka halakar da su safiya da marece. Allah ya ce to bara ku ɗauki wa'azi ba. Allah ya ce to wa qad tabayyana lakum min masakinihim, wani sashi na gidajensu ya bayyana gare ku. Allah sai ya ce wa zayyana lahum shaytanu a amalahum, shaydan ne ya kayatar musu da mummunan aikinsu, fasaddahum anis sabili, sai ya kange su daga bin tafarkin Allah, wa kanu mustabsirin. Allah ce sun kasance da basirarsu da wayewarsu, duk abin da aka yi da su gane. Amma me yasa suka fada wannan mugun aiki? Allah ya ce wa zayyana lahum shaytanu a amalahum, shaytan ne ya kayatar musu da mummunan aikinsu. Jama'a mun fahimta? Yana daga cikin hanyar da yake bi ya tatile dan adam. Duk lokacin da kaga zina yana burge dan adam, tarkon shaidan ne. Idan ba tarkon shaidan ba, babu abin burgewa a cikin sha'anin zina. Wadda yake da ya ko kanwa ko yake da mata ya sani, duk inda yarka ta fita, ina za ki je, daga ina kike, kana ƙoƙarin tsatsare ta. Idan ka yi tunanin zina kawai da ita a cikin ranka, wani zai zina da ita, ba ka gani ba ne ba, sai hankalinka ya tashi. To yaushe za a ce kai kuma ka je ka keɓe da yar wani a wani ɗaki? To shaidan ne. Duk lokacin da kai aka maka, zafi zai maka, abin ciwo yake da shi. Saboda haka ba abin burgewa a cikin zina.
Amma shaidan ke kayatar wa mutane zina. Babu abin burgewa a cikin sata, shaidan ke kayatar da shi wa bayin Allah. Jama'a mun fahimta? Malam, har Fir'auna da kaga Fir'aunan nan, shaidan ya mai wannan tsarin administration da yake tafiya a kai. Allah a cikin Suratu Gafir yake cewa wa kazalika zuyyina li fir'auna su'u amalihi.
سوء عمله وصد عن السبيل.
Wa ma kaidu fir'auna illa fi tabab.
فرعون إلا في تباب.
Allah ya ce wa kadhalika zuyyina li fir'auna su'u amalihi, haka nan aka kayatar wa fir'auna waɗannan miyagun ayyukan. Duk wani abu da zai lalace ya bata akai, to sai shedan sai ya tsara mishi abin, sai ya kayatar mishi da abin. Wa kadhalika zuyyina li fir'auna su'u amalihi, Allah ya ce haka nan aka kayatar ma fir'auna miyagun ayyukansa, wa sudda ani sabil, aka kange shi daga bin tafarkin Allah. Allah ya ce wa ma kaidi fir'auna illa fi tabab, duk kaidin fir'auna, sharrin fir'auna, Allah ya ce bai kasance ba sai a cikin halaka da lalacewa. Ma'ana ba kaidi ne mai ta'asiri ba. Duk abin da ya yi amfani da shi a duniya domin ya cimma wata manufa tashi, babu abin da buƙata ta biya a kai. Yan uwa mun fahimta ko? To ɗaya daga cikin tarko da Iblis ke ma ɗan adam shine ya ƙayatar mishi da saɓon Allah. Kun ji dai aya ya faɗi wannan maganan ne a gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ƙala rabbi, ya ce ya Ubangiji, bima a gawaita ni, saboda halakar da ni da kai, la'uzayyinanna lahum fil ardi, zan ƙayatar musu duk abin da baka so, to zan sa abin ya fara ba su sha'awa yana burge su. Wala ugwiyannahum ajma'in, sannan zan halakar da su baki ɗaya. Saboda haka mai hankali shine wanda yake ma kansa faɗa a cikin rayuwa. Mai hankali shine wanda yake ma kansa faɗa a cikin rayuwa. Allah ya ce afaman zuyyina lahu su'u amalihi, yanzu wadda aka ƙayatar mishi da mummunan aikinsa, fara'ahu hasanan, ya fara ganin mummunan aikin a matsayin kyakkyawan aiki. Allah ya ce fa inna Allah yudillu man yasha'u wa yahdi man yasha, lalle Allah shi yake batas da wanda yake so a bisa hikima irin tashi, wa yahdi man yasha, Allah shi ke shiryas da wanda yake so daga cikin bayi. Fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat, Allah ya ce kar ranka ya halaka saboda bakin ciki akan kafirai don sun ki imani da Alkur'ani, sun ki su gaskata abin da kake tafe da shi. Allah ya ce kar ka halakar da kanka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin damuwa da kunci duk lokacin da ya zo ya bayyanar da hanya ga ta nan bololo, hanyar da za a bi a samu tsira duniya da lahira. Babu wani abu da Allah bai umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalubalanci mutanen Makka akan tabbatar da manzancinsa ba. Ya kalubalance su, sun gagara kare kansu. Asali ma sun yi itirafi da abin da annabi ke gaya musu, amma sun ƙi yin imani. Wannan sai ke ɗaga hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai zuciyarsa take bugawa, yake samun tashin hankali. Yaya za a yi a ce mutum ga shiriya, hanyar da zai biya tsira, ya ƙi ya bita? Kaga duk wani wadda yake da imani dole ya dinga jin abun na so sami shi zuciya. Wurare da yawa a Qur'ani Allah sai ce la'allaka baqi'un nafsaka Allah yakunu mu'minin.
نفسك ألا يكونوا مؤمنين.
Allah ya ce la'allaka baqi'un nafsaka Allah yakunu mu'minin. Ga dukkan alamu Allah ya ce zaka halakar da kanka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bakin ciki, Allah yakunu mu'minin, don sun ki su yi imani. Fala'allaka baqi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadisi asafan.
آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaka halakar da kanka akan waɗannan mutane saboda sun ƙi su yi imani da wannan Alƙur'ani. Allah ya ce kai haƙuri, fa inna Allah yudhillu man yasha'u wa yahdi man yasha. Allah shi ke batar da wanda yake so, Allah shi ke shiryar da wanda yake so. Shiriya ta Allah ce, shiriya ta Allah ce. Saboda haka Allah sai ma manzon Allah doka a cikin Suratul Namli, wala tahzan alaihim wala takun fi daiqin mimma yamkurun.
في ضيق مما يمكرون.
Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wala tahzan alaihim, kar ka yi bakin ciki akan abin da kafirai suke, wala takun fi daiqin mimma yamkurun, kar ka shiga kunci akan makirci da suke shiryawa addini. Allah ya ce ka kwantar da hankalinka. Jama'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu damuwa, babbar damuwa a zuciyarsa, ganin yadda mutane suka ƙi yin imani da Allah.
Yadda mutane suka ƙi su bi tafarkin da za su samu tsira a duniya, su samu tsira bayan sun koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. A cikin Suratul An'ami Allah ya ce walaqad kudhibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kudhibu.
ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا.
Allahu akbar.
ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين.
Sai ya ce wa in kana kabura alayka iraduhum.
وإن كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت أن تبتغي نفقا فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية.
Allahu akbar. Allahu akbar.
كذلك ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين.
Walau sha Allahu la jama'ahum ala al-huda fala takunanna min al-jahilin. Yadda Allah ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya damu akan mutane su yi imani, Allah sai ya lallabi manzonsa, sai ya ce mishi walaqad kuzzibat rusulun min qablika, an ƙaryata manzanni jingim kafin ka. Babu wani manzo da ya taba zuwa da da'awa kira zuwa ga Allah face sai da aka ƙaryata shi. Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam walaqad kuzzibat rusulun min qablika, haƙiƙa an ƙaryata manzanni da yawa kafin ka. Fasabaru ala ma kuzzibu, amma sun yi haƙuri akan ƙaryata su da aka yi. Wa uzu, an cutar da su. Allah ya ce sun yi haƙuri akan cutar da su da aka yi, hatta atahum nasruna. Allah ya ce har nasarar mu ta zo ta same su. Allah ya ce manzo Allah kai ma kai haƙuri. Walaqad kuzzibat rusulun min qablika, haƙiƙa an ƙaryata manzannin da suka zo kafin ka. Fasabaru alama kuzzibu, kuma sun yi haƙuri akan ƙaryata su da aka yi. Wa uzu, an cutar da su, kuma sun yi haƙuri akan cutarwan, hatta atahum nasruna, har nasarar mu ta same su. Wala mubaddila li kalimatillah. Allah ce ba wanda ya isa ya canza kalmomin Allah. Allah yayi alkawari, inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya.
إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد.
Allah ya ce inna lanansuru rusulana, Allah ya ce lallai za mu taimaki manzanninmu, wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani, fil hayati duniya, a nan duniya, wa yawma yaqumul ashhad, da ran da shaidu za su tsaya su ba da shaida a gaban Allah ranar alkiyama. Allah ce za mu taimaki masu imani da manzanninsu da suka kira su. Kwantar da hankali ake, sai a hankali Malam Ibrahim. Inna lanansuru, alkawarin Allah ne. Duk duniya in mun bi bata ba za mu iya kada gaskiya ba. In ka bi gaskiya ka bi ne don kanka. In duk duniya mun haɗu akan ƙin gaskiya, mun haɗu akan ƙin Allah, wallahi ba za mu hana gaskiya bayyana ba. Kuma yawan mu ba zai iya sa rashin gaskiyar ta yi nasara ba. To Allah sai yana lallabin manzon Allah. Dole ne idan kaga sabon Allah, kaga kin Allah, kaga faɗa da addinin Allah, a matsayinka na wadda kai imani da Allah da Alkur'ani, dole hankalinka ya tashi. Haka manzon Allah ya ta samun wannan damuwa. Allah ya ce kwantar da hankalinka, ka yi haƙuri. Manzannin da suka gabace ka su ma an cutar da su, an yi faɗa da abin da suka zo da shi, amma sun yi haƙuri hatta atahum nasruna, har nasarar mu ta zo ta same su. Allah sai ya ce wala mubaddila li kalimatillah, kalmomin Allah ba wanda ya isa ya canza su ba. Yadda Allah ya ce zai taimaki gaskiya, zai ɗaukaki musulunci, Allah ya ce ka kwantar da hankalinka, za a taimaki musulunci. Walaqad ja'aka min naba'il mursalin, Allah ya ce ai ya zo maka daga labarin manzanni. Ai ka ji yadda annabi Nuhu yayi gwagwarmaya, ka ji yadda annabi Hudu yayi gwagwarmaya, ka ji yadda Annabi Salihu yayi, ka ji yadda Annabi Shu'aibu yayi, ka ji yadda annabi Lut yayi, da annabawan da suka zo a bayan su. Walaqad ja'aka min naba'il mursalin. Allah sai ya bawa manzon Allah zabi, ya ce mishi wa in kana kabura alaika iraduhum, idan kuma bijire wadda suke yi, kin alqur'ani da suke yi, ya kar ka da suke yi, ya daga maka hankali, abin ya girmama abunka, baka so, bakin ciki na damunka, fa inistata'ata an tabtagiya nafakan fil ardi, idan akwai wani kororo, wani rami da zaka bulla ka shiga cikin ƙarƙashin ƙasa, aw sullaman fis sama, ko wata lada da zaka hau sama, fata atiyahum bi aya, ka je ka zo musu da mu'jiza da zai sa su yi imani. Allah ce to ka je ka gwada mana Muhammadu. Jama'a mun fahimta?
Wa in kana kabura alayka iraduhum, da Allah ya ga yadda hankalin manzon Allah ke tashi akan ba a yi imani ba, Allah ya ce in kana kabura alayka iraduhum, idan bijire wasu kin alqur'ani, kin bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke yi, kabura alayka, ya girmama a zuciyarka, ya dame ka, ya daga maka hankali. Fa in istata'ata, to in zaka iya, an tabtagiya nafaqan fil ardi, ka je ka samu wani buli da zai bullar da kai cikin ƙasa, aw sullaman fis sama, ko wata lada da zaka hau ka je sama, fa ta'tiyahum bi aya, ka je ka zo musu da abin da zai sa su yi imani. Allah ya ce manzon Allah ka je ka gwada mana. Walau sha Allahu la jama'ahum alal huda, Allah ya ce da Allah ya so da ya hada su akan shari'a. Ashe yadda manzon Allah Allah ya ce ya haƙuri, haka kai ma dole za ka yi haƙuri. Dole ka ga masu faɗa da addini, dole ka ga makiyan addini, zo dole ka ga 'yancin kafan addini, amma dai abin da za su yi ba zai yi ta'asiri ba, domin addini addini ne na Allah, ba zai yi tasiri ba. Allah ya ce manzo Allah, to idan har kana ganin akwai abin da za ka zo musu da shi na barazana su bi Allah su bi manzon Allah, Allah ya ce ka je ka zo da shi. Fa bi ayi hadisin ba'da Allahi wa ayatihi yu'minun. Allah ce bayan alqur'ani, in aka ma mutum wa'azi da Allah, aka ce mishi Allah ya hana, aka nusar da shi girman Allah bai bari ba, aka karanta mishi alqur'ani bai bari ba, aka karanta mai hadisin manzon Allah bai bari ba, Allah ce ba abin da zai sa ya bari. Fa bi ayi hadisin ba'da Allahi wa ayatihi yu'minun. Allah ya ce da wani zance ne bayan Allah da ayoyin Allah da su gaskata? Babu. In kaga mutum, iya hanyar da Allah ya tsara a gyara mutane, a gyara ɗabi'unsu shine a musu wa'azi. In kaga mutum wa'azi bai bi ba, ba abin da zai sa ya bi. Allah ya ce to tunda ka karanta musu alkur'ani, ka karanta musu sunna, ba su bi ba, Allah ya ce to in kana da wata dabara ka je ka gwada dabarar ka manzon Allah. Allah sai ya ce mishi fala takunanna minal jahilin, kar fa ka zam daga cikin wanda suka jahilci Allah. Sha'anin shari'a sha'ani ne na Allah. Walau sha Allahu la jama'ahum alal huda, inda Allah ya so da ya hada su duka akan shari'a. Walau sha rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'a.
ولو ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا.
Walau sha rabbuka, inda Ubangijinka ya so, la amana man fil ardi kulluhum jami'a, da duk waɗanda ke bayan ƙasa da sun yi imani, in ji Allah. Wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi idhnillah.
وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله.
Ba wata rai, Allah ya ce, da za ta yi imani face da izinin Allah. Shi imani neman sa ake a wajen Allah. Ba wadda yake da iko ya tursasa wani akan imani, ya shigar da imani a cikin zuciyarsa. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha.
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء.
Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam innaka la tahdi man ahbabta, kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba za ka iya shiryas da wadda kake so ba, walakin Allah yahdi man yasha. Allah shi ke shiryas da wadda yake so. Jama'a, shirya ta Allah ce baki ɗaya. Saboda haka duk yadda za ka yi rayuwa sai ka ga masu faɗa da addini. Wannan karatu da yanzu kaga ake wa'azi, wannan wani abin da bai so kenan. Inda za a ce an yi dokan wa'azi, to shi ta kai mishi 100%. Mana yadda kai kake jin daɗin karatun nan, wani tun ƙarfe 3 ya zo ya zauna a masallaci, wani tun ƙarfe 4 ya zauna a masallaci yana jira a zo a yi wa'azi. Wani wa'azin ne bai so a yi. Yau inda za a yi doka a ce an hana wa'azi, to shi da bukatarsa ta biya. Akwai ko babu? To ya da kai da shi? Ya da kai da shi? Yadda ka zo ƙarfe 3 kake zaune a masallaci kake jira a zo a yi karatu ka ji, wani kuma tun ƙarfe 3 ya tafi 3:30 a sinima, shi kuma yana jira a zo a yi mishi fim ya gani. To ya da ka yi? Babu. Dole Malam Ibrahim sai haƙuri. Babu yadda ka iya. Za ka iya haɗa mutane akan shirya ne? Shirya sha'ani ne na Allah. Fa inna Allah yudillu man yasha wa yahdi man yasha. Allah ya ce fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat, kar ka halakar da kanka da bakin ciki akan abin da suke yi. Fa inna Allah yudillu man yasha'u wa yahdi man yasha. Allah shi ke shirye da wanda yake so, Allah shi ke batar da wanda yake so bisa hikima nashi. Allah ya shirye da mu hanya madaidaiciya. Allah ya ce fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat Inna Allaha alimun bima yasnaun, Allah masani ne game da abin da suke. Ina shikenan kai wani kulle kullen da ake baka sani ba, amma inna Allaha alimun bima yasnaun, Allah ce Allah masani ne game da abin da suke sana'antawa, abin da suke aikatawa, Allah ya sani, kuma addinin nan addinin sa ne. To sai Allah ya ce
والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها كذلك النشور.
Wallahu allazi arsala riyah, Allah shine yake turo iska, fatuthiru sahaban, iskar idan ta zo sai ta motsa hadiri da gajimare. Fasuqnahu ila baladin mayyitin, Allah ya ce sai mu kora wannan hadirin zuwa ga mataccen waje, waje da ya kekashe ya bushe, sai mu zub da ruwan a wajen. Fa ahayna bihi al-ardha ba'da mautiha, Allah ce sai mu rayar da ƙasa bayan ta mutu, ta bushe, ta kekashe. Allah ce in mun saukar da ruwa sai mu rayar da ita. Wa tara al-ardha hamidatan fa idza anzalna 'alayha al-ma
ترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت
Allahu akbar.
وأنبتت من كل زوج بهيج.
Allah ya ce idan rani ya yi rani, wa taral arda hamidatan, hamidatan bi ma'ana yabisatan mayyitatan, Allah ya ce sai kaga waje ya bushe ya kekashe, ta yadda idan ka bisne irinka a wannan lokacin to kayi asara. Fa idza anzalna alaiha alma, Allah ya ce amma da zaran mun saukar da ruwa akan ƙasa, ihtazzat warabat, Allah ya ce sai ta girgiza sai ta kumbura yadda amfani zai iya fitowa daga cikinta. Wa ambatat min kulli zaujin bahij, Allah ce sai ta fitar da kowane nau'in tsiro mai ban sha'awa, inji Allah. Ba da haka Allah ke rayar da ƙasa ba? Allah ya ce to mu muke turo iska, iskar sai ta zo ta motsar da hadiri daga jimare. Fasuqnahu ila baladin mayyitin, Allah ce sai mu kora hadirin zuwa ga mataccen waje. Fa ahayayna bihi al-ardha ba'da mautiha, da wannan ruwan Allah ce sai mu rayar da ƙasa bayan ta mutu. Allah sai ce kadhalika nushur, to kaman haka za a tashi a ranar alkiyama. Ai ka taba zuwa ka kewaye gonanku kaga gonar babu ɗanyen ice a cikin gonar. Yau kuma idan ka je ko baka shuka ba ko baku shuke gonar ba, ai za ka ga ɗanyayen ciyayi a ciki. Allah ce to yadda ka ga sun tsiro, Allah ya ce kuma haka da ku fito daga cikin kabarin. Dama maganan Alkur'ani da sunna magana ne akan makoma. An saukar da addini ne sukutum da guda don kawai ka tsare lahirarka. Wadda ka gana wasa da kiyamarsa yana wasa ne da rayuwarsa. Babu bacin rai mafi muni da ɗan adam zai fuskanta kamar a ce ya mutu ɗan wuta. Babu riba mafi alkhairi da mutum zai dace da shi kamar a ce ɗan aljanna ne. Duk daɗin da ka ji a duniya, duk daɗin da ka ji a duniya, in ka dace da rahamar Allah, daɗin duniya ba komai ba ne ba. Duk daɗin da ka ji a duniya idan ta ɓaci maka a ranar alkiyama, to ta ɓaci ɓaci mafi muni. Allah a cikin Alkur'ani ya ce kullu nafsin dha'iqatul maut wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah ya ce kullu nafsin dha'iqatul maut. Allah ya ce kowace rai mai ɗanɗana mutuwa ne. Ba an taɓa yanka ragon layya a cikin gidanku ba? Kaga yadda aka bar shi a jefe a tsakar gida, abin da ya ji Allah ce kai ma da ka ji. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kowace rai Allah ya ce za ta ji yaya ake mutuwa, ɗanɗanon mutuwa Allah ya ce za ta ji. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, Allah ya ce iyaka ana muku sakamako ne na ayyukan ku ranar alkiyama. Matsalar ba mutuwa ita ce matsala ba, amma me zai biyo bayan mutuwa shine matsala.
Wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama. Allah ya ce za a sakanya muku da sakamakon ayyukanku ne ranar alkiyama. Faman zuhziha anin nar, Allah ya ce duk wanda aka nisantar da shi wuta, wa udkhila aljanna, aka shigar da shi aljanna, faqad faz. Allah ya ce ya rabauta. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur. Allah ya ce jin daɗin duniya ba wani abu ba ne face jin daɗi ne na rudi, jin daɗi ne da zai ruɗe ka ya ɗauke hankalinka ga barin abin da za ka taras a bayan rayuwarka. Wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama. Allah ya ce iyaka za a muku sakayya ne ranar alkiyama. Faman zuhziha anin nar, duk wanda aka nisantar da shi wuta, wa udkhila aljanna, aka shigar da shi aljanna, faqad faz. Allah ya ce ya rabauta. Iya rayuwa kenan malam. Talauci ma in ta addabe ka, in ka mutu ai dole ta barka. Amma dai makomar abin da zai biyo bayan rayuwar ita ce ake kan abin da zai biyo bayan rayuwa shine Allah ya ce to wadda aka nisantar da shi daga wuta, aka datar da shi da rahama ranar alkiyama, Allah ya sa muna cikin su. Allah ya ce to ya rabauta. To wannan rabon malam kullum rayuwarka ka dinga kwana kana tashi da shi, wannan rabon kake fafutuka a rayuwarka.